Ba ni da zaɓi. Babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Kallonta ya bai ce komai ba, ya ɗan kawar da kansa a ƙasan zuciyarsa yana ayyana. Ai ba zai yiwu don sallah ce su kunna kiɗa a cikin gida haka ba don ba su da tarbiyya. Ta san ba zai tanka ba, domin ya ƙi jinin sha'anin kiɗa da abubuwan da suka shafi hakan. Kawar da kanta ta ita ma ta ci gaba da kallon tibin. Mum, ina Jamal ne? Ɗago da kanta ta tana kallon sa. Ita bata ga abin takurawa kai a lamarin Jamal ba. Ita ƙwarai yaran sun shiga ranta, ba yanda bata yi da su don su karɓi abin barka da sallah ba fur suka ƙi. Har rige-rige suke wajen fita. Sun nuna idan suka je gida da shi innarsu ba za ta saurara musu ba. Yaran sun shiga ranta, daman fil azal take sha'awar tara yara tun ba mace ba, amma cikin ikon Allah ukun ne su ne rayuwarta. Murmushi ta yi ta ce, "Ai ya tafi ya mayar da su Wujidani." Ɗago da kansa ya da alamar ɓacin rai bayyane ƙarara a fuskarsa ya ce, "Yanzu fi sabilillahi mum, sai ka ce wasu jininsa na jiki, ya zai fito yawo da yara haka cikin gari? Nawa yake Jamal ɗin da zai fito da wannan rayuwar? Meye abin sha'awa a bibiyar yara haka? Mum kuma har ki yarda da hakan don Allah? Ai wannan da gani ba su da tarbiyya. Idan ba haka ba ta ya za su shiga motar namiji haka ba wani yayansa ba, ba wani muharraminsa ba, su bi shi zikau-zikau su shiga gari da shi? Yanzu fi sabilillahi haka ake rayuwa?" Kuma sai ya ɗauki boy yana cakula shi a shirmansa ko? Sannu mai ɗa. Maganar Mom ta katse shi wacce ta zuba wa sarautar Allah ido. Yana bambamin bala'i don kawai Jamal ya kawo yaran da a kullum ta Allah idan za ka zauna da shi maganar gidansa ce, tarbiyyar gidansu, mahaifinsu, mahaifiyarsu, komai. Yarinyar da yake muradin aure a rayuwa. Yarinyar da a yanzu ita kanta za ta yi wa iyalanta sha'awar ajiye ta a matsayin mata. Bai ko zauna da mutum ba, bai san halinsa ba, amma ya dage yana zuba masifa a kan hakan. Haɗa fuska ta yi tam. Ransa ya gama ɓaci. Ganin zaman nasu da mahaifiyarsa ba zai ci gaba da yin daɗi ba, tunda sun yi ɓaran-ɓaran ya saka shi miƙewa ya fice a gidan gaba ɗaya. "Ni fa na faɗa maka ba zan je wani fak ba. Ka mayar da mu gida, na gaji da yawon haka." Wujidani ke faɗa wa Jamal cike da masifa a muryarta. Ajiyar zuciya ya sauke, shi fa har wani shayinta yake idan tana faɗa. Bai san dalili ba. Karkata motar yayi ya ɗauki hanyar gidan nasu, wacce ta fitar da kanta gefe sai cika take tana batsewa. Fitar ce ma bata saba ba, an takura ta ne. Suna ƙarasowa ya ja ya tsaya, amma maimakon ya buɗe musu sai ya rufe gaba ɗaya motar. Kowannensu ya ja ya tsaya ya kasa buɗewa. Hakan ya saka su waigowa wajensa. Kansa a ƙasa yana kokawa da zuciyarsa kan abin da zai furta a daidai wannan lokacin. "Yahi Jamal, ka buɗe mana, ta ƙi buɗuwa." Muryar Aisha ce ta doki kunnensa cikin sauyinta yanda ta saba. Ta madubin motar ya ɗan kalle ta ya maraice murya ya ce, "Don Allah sista na, ki ɗan dakata ki taya ni yaƙi da antinki kin ji?" A tare suke yi masa kallon rashin fahimta. Yaƙi na me fa? Kowace tambaya take yi wa kanta a ƙasan zuciyarta, amma ba amsa. Hakan ya saka Wujidani ɗago da kanta a karo na barkatai. Wannan karon da yanayin rashin son raini ta ce. Kallo suke yi masa na rashin fahimtar inda zancensa ya nufa. Zuciyarsa yake rawa, tunda ya fara ai sai ya gama. A hankali ya ɗan matsa hularsa baya wanda ya kai wa sauran gashin gaban goshinsa damar fitowa. Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon Wujidani. A hankali ya furta, "Dole na kirayi hakan da yaƙi. Yaƙi ne na zuciyar mutum guda. Ina son shiga yaƙin da na san zan jigata, amma ƙila waƙala zan cimma burina." Aisha kam daidai wannan lokacin zuciyarta tamkar ta ɓallo ta bar ƙirjinta. Kallonsa take cike da faɗuwar gaba, inda Wujidani bata ma san inda maganarsa ta nufa ba. Kai ta ɗan dafe ta ce, "Wai yau abin da ka tashi da shi kenan Jamal, ka buɗe mana mota mu fita. Ka ga an fara leƙowa daga bango ta ƙofa ana leƙo mu. Na san an fara ciccira mu ne. Ni shi ya sa ba na son matse maka guri. Yanzu a unguwa za a ɗauka wani abin ne har a zo ana maka tambayar rainin hankali. Wujidani, I love you." Katsewar mitar Wujidani kenan, wanda ya daidai da wani irin bugawar da zuciyar Aisha ta yi. Haka zuciyar Jamal ta shiga lugudan duka ba ƙaƙƙautawa. Shatata Wujidani ta yi tana kallon Jamal. Ita bata ma san me kunnuwanta suka ji takamaimai ba. Hakan ya saka ta sakin wani malalacin murmushi tana kallonsa ta ce, "Ban ji me ka faɗa ba." Jamal ya sauke ajiyar zuciya ya ɗan waiga gefen Aisha ko za ta taimake shi. Amma ina, kanta a sadde a ƙasa wanda ba za ka fahimci halin da take ciki ba.
Juyowa yana ƙundumbala da tsoron da ke dukan zuciyarsa ya ce, "Cewa na yi ina son ki Wujudani, ko laifi ne?" Wujudani ta ɗan kaɗa idanuwanta irin tambaya da idanun nan. Tana kallonsa kafin ta furta, "Me kake nufi da maganar nan naka ne?" Jamal ya tsare ta da ido, wanda ita ma cikin idanuwan nasa take kallo. Ya ce, "Shin Hausar ce ba ki fahimta, ko mene ne?" Wujudani ta dafa kanta da ya ɗauki sara mata ta kuma ɗago da kanta ta ce, "Yanzu fi sabilillahi ka rasa wacce za ka ce kana so sai ni? Shekara 3 kacal fa ka bani a nan gidan duniya, ni kuwa ba bakin uwa ba ba na uba ba zan auri yaro? Ai ni ba zan soma soyayya ba ma da yaro, domin ko Lukman hakan ya saka na yi watsi da shi. Look Jamal, ka ga dai ina ganin girmanka, don haka don girman Allah kar ka soma irin wannan abin, ba zai fishe mu ba gaba ɗayanmu. Don me za ka yi ƙoƙarin kawo min irin wannan wulaƙancin daidai wannan lokacin? Shin ganin ka yi ba ni da mai tayawa ko? Jamal, idan na yi soyayya da kai ka faɗa min mai na gani? Jamal, ni idan ba shekara 45 namiji ya yi ba bana jin zai iya zama da ni a matsayin mata, domin sai an samu mutumin da ya fara mallakar hankalin kansa kafin yake gane zama da ni a rayuwa. Please buɗe min ƙofa na tafi." Kallonta yake cike da mamakinta, yanzu shi take ganin ba zai iya rayuwa da ita ba? A irin haƙurinsa, zai iya ciyar da ita, ya yi mata sutura, ya biya mata dukkan buƙatunta na gidan duniya. Shin a mai ta ɗauke shi? Tana nufin ya yi mata ƙanƙanta ko me? Amma ai namiji baya kaɗan. Don me za ta fara fassara shi ta haka? Hannunta ta miƙa inda ta ga ya danna ya kulle motar. Ta danna ta buɗe ta fice abinta ta nufi wajen Mairo da ta tarbo ta an sha kayan sallah. Ƙoƙarin buɗe motar Aisha take don ta fice ita ma. Sai jin muryar Jamal ta yana faɗin, "Aisha ta, ina na kasa? Shin menene makusata? Aisha, ki taimake ni don girman Allah ki faɗa min menene aibuna?" A hankali ta ɗago da kanta don ba shi amsa. Sai dai me? A lokacin da suka yi ido huɗu da Aisha wani iri yadda gabansa ya yanke ya faɗi, har sai da ya katse tunaninsa na sakwanni. A hankali ya buɗe idanuwansa da ya ɗan lumshe ya sauke su a fuskarta. Murmushi Aisha ta sakar masa ta ce, "Yayi Jamal, baka da wani makusa. Kawai sai a hankali anti za ta fahimci inda maganarka ta nufa kaji. Kar ka saka wa kanka damuwa domin anti ta jima da irin wannan ra'ayin nata na cewar sai dai ta auri mutum mai shekaru shi ne zai iya rayuwar zaman aure da ita. Ka yi haƙuri, insha Allah zan yi ƙoƙarin ganin na karkato maka da hankalinta kaji." Cike da sanyin murya ta yi maganarta, wanda ya kashe masa jiki. Sam bai san dalili ba. A haka yana kallo Aisha ta buɗe motar ta fito, inda ta hango babur ɗin Lukman ya faka yana faman shawo kan Wujudani kan ta yi haƙuri ta saurare shi. Ba Wujudani ta dawo gida ba, sai da ta saurari Lukman har ma suka shirya kan faɗan da suka yi. Daga nan ma ta bi bayan Mairo suka shiga yawonsu a cikin unguwar, wacce ba ita ta dawo gida ba sai can da dare sosai. Malam ne zaune a yau kan Wujudani ta taɓo masa ransa, bayan ya faɗa musu gaba ɗayansu su haɗu bayan sallar magariba su yi addu'a, wacce sukan yi duk bayan azumi, sannan a ci abin da ya samu. Wannan karon har da ɗan akuya ya siyo da tarin kayan miya wanda sai su kaɗai ne suka yi addu'ar shekarar, sannan suka shiga shirye-shiryen yanka su. Suna ta shagalinsu banda Wujudani da ke anguwa yawon fitinar faɗa. Sallama ta wanda sai a lokacin gabanta ya yanke ya mungun faɗuwa, dalilin hango tarin karan da ke ci ya haske tsakar gidan nasu, ga kuma gefe kai da ƙafafuwa na akuya a aje. Ga Aisha sai aiki take ita da Inna, gefe kuwa Hamza ne riƙe da wayarsa 'yar Nokia yana amsa kira. Kallon da Inna ta yi mata ya sage mata gwiwar nufarsu. Hakan ya saka ta nufi ɗakin mahaifinta don ta ba shi haƙuri. A hankali ta dakata ta yi sallama daga ƙofa. Kafin Malam ya amsa mata sallamar ta, ta ji ɗau an ɗauke ta da wani gigitaccen mari. Kafin ta ankara ya shiga bal da ita da ƙafarsa, ransa a matuƙar ɓace. Da sauri Malam ya fito daga ɗakinsa ya ƙaraso wajen Abdulfatah da ke jibgar Wujudani, tamkar an aiko shi. Sai Inna kuwa ko su ɗago kansu sai Aisha ce ta miƙe tsaye jikinta na ɓari. Tana kallon yayan nata na dukan yayarta. Malam na ƙarasowa ya ce, "A'a Abdulfatah, miye haka? Baka da hankali ne? Ka daina kafin na wanka maka mari fa." Duk irin yadda Wujudani ta kai ga ɓata ran mahaifinta, abu na farko ne da ya fi tsana a taɓa lafiyarta. Cike da ɓacin rai Abdulfatah ya nuno Wujudani da yatsarsa, ransa a ɓace ya ce, "Abba, Shin yaushe yarinyar nan za ta yi hankali ta samu natsuwar zuciyarta ne? A yau wajen samari ana labari, har ta kai an daina jin nauyin nawa, a gabana ake cakalkalar su, ita da waccan jakar ƙawar tata. Shin a me kika ɗauki rayuwarki na 'ya mace ke Wujudani? Ko maza a wannan lokacin suna ƙofar gidajensu, amma ku yanzu kuka fito daga gidan Mai Alaru, wai kun daki amaryarsa. Shin Abba, yaushe za ka bari yarinyar nan a koya mata hankali? Sai faɗa yake yana huci. Inda Wujudani ke zaune dangangar a ƙasa, ta yi zaman 'yan bori. Ƙuri da idanuwanta sai kallon 'yan gidan nasu take. Ta jibgu don jibguwa, amma ba ko ɗigon ƙwalla a idanuwanta, sai ciccije leɓe take. A hankali Malam ya ce, "Duka ba shi ne magani ba. Ɗaga hannu da kake a kanta yana iya jawo maka raininta a lokacin da kake buƙatar ta girmama ka. Ni kaina a yau Wujudani ta taɓa min zuciyata. Ba ni da wani uzuri da zan yi mata a gaban nan. Sai maganata ta ƙarshe shi ne, ta fitar da mijin aurenta nan da sati 2 kacal. Idan ba haka ba ni zan yi mata miji." Malam na gama faɗar haka, ya shige ɗakinsa ya zauna. Yana hangen Wujudani wanda take kokawa da zuciyarta kan kar ya fito ya lallashe ta. Ita ma ɗakin nasa ta tsirawa ido, zuciyarta na harbawa, irin harbawar nan mai sauri-sauri. Da sauri ta juyo da idanuwanta ga innarsu, amma Inna ba ta kalle ta ba. Daga ƙarshe ma innar ɗaki ta shige. Ya sauran daga ita sai yayunta da ƙanwarta, wanda cikinsu idan ka cire Abdulfatah, kowanne ji yake kamar ya rugo ya rungume ta ko za ta daina jin zafin dukan da aka yi mata. Hamza kuwa cike yake da jin haushin dukan da Abdulfatah ya yi mata, duk da ya hana shi ɗaga hannu samanta, amma shi ne zai yi ta ƙwallo da ita a haka ɗin nan baya ganin yadda jikin Wujudani yake, tamkar na jariri, zai kama dukanta haka. Wujudani ji ta wani abu na bin fuskarta. A hankali ta kai hannunta daidai gurbin idanuwan nata ta lalubo. Da sauri ta kai idanuwanta tana kallo. I, da gaske hawaye ne, hawaye take. Hawaye ne a fuskarta. Ai bata san lokacin da ta miƙe tsaye ba. Yau kwana 3 kenan, shiru ba Jamal ba labarinsa a gidan Malam, inda Inna ke ta jajen rashin zuwansa, sai dai Aisha ta sauke ajiyar zuciya, bata ce da Inna komai ba. Ɓangaren Wujudani ta bi ta takura rayuwarta da tunani, ita ba ta son auren yaro ƙarami, ba don komai ba sai don kar a zo a rasa waye babba a cikin gidan, domin tana ra'ayin auren mai shekaru don ana faɗar cewar sun fi haƙuri, kawar da kai ga mace. Ita kam ta tsayar da shawarar za ta bai wa Lukman damar ya fito. Kwance take a ɗakinsu, ta mayar da ɗakin nan wajen rayuwarta. Yaro ne ya sallama yana faɗin ana sallama da Wujudani. Yamma ce, magariba ta kusan shigowa. Duk da haka nan ta ɗauki hijabinta ta zura ta fito waje don amsa kiran da ake yi mata. Tana fita ta tarar da Lukman. Kullum yau ma ya sha shirinsa, masha Allah. To masu saurare.